Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau kuma da yardar Allah muna ɗauke da sirri na Qalbul Qur'an wa hiya suratu Yasin. A zuciyar Alƙur'ani wadda ita ce surar Yasin. Duk wata buƙata da mutum yake da ita, in zai ɗau wannan zuciya ta Alƙur'ani kamar da ma'aiki ya faɗa, ita ce Qalbul Qur'an. To insha Allah duk buƙatarsa tana ciki. Duk buƙatarsa tana ciki. Ayyukan Yasin suna da ƙarfi kuma suna da zafi sosai. Shi yasa ake buƙatar bayan an yi sai a yi sadaka, musamman a yanka fi sabilillahi, a raba naman saboda Allah, ko kuma a samu abu mai zafi a yi saboda zafinta. Wannan sirri ne na Yasin wadda za mu bayar, wadda Yasin tana da sirrika iri-iri, nau'i-nau'i, kala-kala. Daga cikin nau'in shine wannan da za mu fara da shi, shine na Yasin mai iza-iza, haka ake kiransa, Yasin mai iza-iza. Saboda me? Soke ake yi na Yasin duk mubin guda bakwai, to akwai iza-iza da ake shigarwa guda bakwai. Yasin akwai mubin guda bakwai a cikinta, sannan a Ƙur'ani akwai surori da suka fara da iza, su ma ɗin guda bakwai ne. Bayan su babu wasu, guda bakwai ne, to su ake sokawa a cikin Yasin ɗin duk mubin. Lallai ana samun fatahi, jalabi, dafa'i, duk abin da mutum yake nema in yi amfani da wannan siga ɗin ta Yasin mai iza-iza, ya roƙi Allah na buƙatarsa, insha Allah Allah zai biya masa wannan buƙata cikin gaggawa. Don wannan aiki idan mutum kullum yana wannan Yasin ɗin ƙafa ɗaya, ƙafa ɗaya ake yi ba ƙari. Amma mutum ya ga dama zai iya yin triple ko yayi sau bakwai da sauransu dai, amma ƙafa ɗaya ma yayi. In dai mutum zai juri wannan ya mai da ita lazimi, to insha Allah duk buƙatunsa zai ga kawai suna biya. Sai dai kawai ta sadaka, zai ga kawai buƙatu suna biya. Duk girman aiki kuma aka zo mai da shi, ya yi amfani da wannan Yasin ɗin, to buƙata ta gama biya da yardar Allah. Sai dai in ba ya aikin ba, sai an jarraba aka sanin ƙwarai, sai a jarraba a gani. Na farko mutum in ya yi alwala zai iya zuwa ya nafila ko da raka'a biyu ne, ya karanta ma tayassara, sai ya fita wal amal. Shine istighfar, salati, hailala ko da 100 ko 111 ko kuma ƙafa 33 uku ko ƙafa bakwai ko tara, dai da mutum ya ga zai iya, yadda lokaci ya isa masa sai ya yi. To idan ya yi wannan, inda halin turare a ɗan shafa turare a kan carbi da hannu da sauransu, to sai a fara lazimi, a ɗauko Yasin wal Qur'anil Hakim. To ba za a tsaya ba sai an je mubin ta farko, ita ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. To ana zuwa nan mutum sai ya tsaya, sai ya karanta iza ta farko, shine iza waƙa, suratul waqi'a. To ita mutum zai karanto gaba ɗaya complete a nan. Iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a, sai ya je har ƙarshen ta. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. To idan mutum ya je nan sai ya tsaya, sai ya addu'a. Addu'a da zai shine buƙatarsa. Dafa'i ne, jalabi ne, sai ya roƙa, sai kuma ya ci gaba da karatun Yasin daga wadrib lahum masalan ashabal qaryati ja'a al-mursalun. Ba zai tsaya ba sai ya je mubin ta biyu. Ita ce qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wa ma alaina illa al-balagul mubin. To nan ma sai mutum ya tsaya. Idan mutum ya tsaya shi kuma sai ya karanto iza ja'akal munafiquna, ma'ana suratul munafiqun, ita ce ta fara da iza bayan a iza waƙa. To iza ja'akal munafiquna ita mutum zai ɗura a nan cikin mubin ta biyu. Shi ma ba zai tsaya ba sai ya je ƙarshen surar. Can shine a walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. To idan mutum ya je nan shi kenan sai ya tsaya ya yi addu'a, sai ya ci gaba da karatun Yasin daga qalu inna tadayyarna bikum, sai ya ta tafiya sai ya je mubin ta uku. Shine me? Atakhidhu min duni alihatan in yuridu rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqizun inni idhan lafi dalalin mubin. To wannan mubin ta uku nan ma mutum sai ya tsaya. Idan ya tsaya me zai yi? Shine zai karanto a suratul Takwir, shine idza shamsu kuwirat. Shi ma sai ya je ƙarshen ta, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To idan mutum ya je nan sai ya tsaya, sai ya addu'a. Idan ya yi addu'a sai ya dawo sai ya ci gaba da karatun Yasin. In ya dawo ya ci gaba da karatun Yasin, ba zai tsaya ba sai ya je mubin ta huɗu. Idan ya je mubin ta huɗu, to a nan zai tsaya. Mubin ta huɗu Ita ce wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu qala allazina kafaru lillazina amanu anut'imu man law sha'a Allahu at'amahum lafi dalalin mubin. To wannan shine mubin ta huɗu, mutum sai ya tsaya a nan. Idan ya tsaya, to sai ya karanta sura ta gaba, ita ce idza sama'un fatarat. Shi ma sai ya je har ƙarshen ta, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Sai ya tsaya, sai ya addu'a ta buƙatar shi, dafa'i ne ko jalabi. Idan ya je nan, shi kenan sai ya dawo ci gaba da karatunsa na Yasin daga wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Sai ya ta tafiya, ba zai tsaya ba sai ya je mubin ta biyar. Ita ce alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. To wannan ita ce mubin ta biyar. Sai mutum ya tsaya. Idan ya tsaya, sai kuma ya karanto sura wacce take ɗauke da iza ta gaba, ita ce idza sama'un shaqqat. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat. Mutum sai ya karanta ta sai ya je can ƙarshen ta, illa allazina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. To mutum sai ya tsaya ya addu'a ta niyyarsa wadda ya fara aiki a kanta, walau dafa'i ko jalabi ko ma dai menene. To mutum sai ya ɗora da karatun shi na Yasin daga wa anibuduni hadha siratun mustaqim. Mutum sai ya je, ba zai tsaya ba sai ya je mubin ta shida. Ita ce me? Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. To shi kuma mutum idan ya je nan sai ya tsaya. Idan ya tsaya, me zai karanta? Shine zai karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To mutum idan ya je nan sai ya tsaya ya addu'a ta alkhairi, ya roƙi duk abin da zai roƙa wajen Allah. To sai ya ci gaba da karatunsa na Yasin har sai ya je mubin ta bakwai. Ita ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. To wannan ita ce mubin ta ƙarshe. Mutum sai ya tsaya, sai ya karanci idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To mutum sai ya tsaya ya addu'a, ya koma ga Allah, ya yi yaƙini, ya sakankance buƙatar shi ta biya, ya faɗi duk abin da yake nema gurin Allah na dafa'i da jalabi, wallahi Allah zai masa cikin gaggawa. To idan ya wannan, shi kenan sai ya ƙarashe Yasin daga wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyil izama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wannan ita ce Yasin mai iza iza dan dafa'i da.